أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya, wanda kamar kullum Dakta yake ba mu lokacinsa don yi mana bayanai akan abubuwa daban-daban. Wannan kuwa shine Dr. Hussein Magaji. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Barkan ku dai masu kallon mu.
Masu kallon mu, ana biye da mu a shirye-shiryen da suka gabata, Dakta ya mana bayani dangane da abin da ya shafi emergency, yanda yake a asibiti da yanda ya kamata ya kasance. To yanzu dakta zai ɗora bayani ko kuma zai sake bayani kan abin da ya shafi motar nan take ɗauko marasa lafiya. To akan same ta a asibiti kuma akan same ta ba a asibiti ba. Ma'ana asibiti sukan kasance suna da ita, kuma sai ka ga wasu wanda ba asibiti ba, in ma ko mu'assasa ko wani forum ko wata ƙungiya, su ma suna da irin wannan mota. To menene bambanci ko kuma ya abin yake da ita kan abin da ya shafi ita wannan mota ɗin ta emergency? Dakta, shine abin da muke so za mu ji daga bakin ku insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. So kamar yadda aka sani, ita mota ake ce mata ambulance ta emergency. Watan tana ɗauke da wasu na'urori a ciki wanda yake tun daga yanayin ita fentin nata da yanayin kalanta da ake take jikinta, ko ya ganta da jiniya da sauransu, za a ce ga ambulance nan, ga motar da an ga mata taho a hanya, ana tunanin cewa wani abu ya faru, an ɗauko mara lafiya, motar gaggawa.
Motar gaggawa dai kan.
So me ya kunsa a cikin abubuwan? Akwai abubuwan da ita motar kanta ta kunsa.
Haka ne.
Akwai kayan aiki na asibiti da su kansu ma'aikatan lafiya.
Haka ne.
Sannan da kuma abin almuhimmu dama a ciki shine abin da ya shafi iska, misali na numfashi, na taimaka mara lafiya wurin yin numfashi, wanda yake dole ne ya zama cewa akwai ta a cikin wannan motar.
Shi ne fi komai muhimmanci.
Shi ne kuma muhimmanci, da su kansu kuma ma'aikatan jinya na lafiya. To kamar da aka sani, akwai emergency service, ana kiranta a turance emergency medical services. Watan kamar wasu wuraren zaka samu cewa akwai irin wa'innan wanda yake suma kamar ɓangare ne na ake ana kiran shi a turance pre-hospital. Watan shi ba asibiti ba ne, aiki asibiti ne, watan ba a cikin aikin asibiti ne na waje. Kamar misali zaka samu kamar wasu ƙasashe haka, zaka samu akwai irin manyan hanyoyi, irin hanyoyi da ake tafiya, motoci suna, mutane suna bi, suna yin tafiye-tafiye haka. To za ga akwai irin wa'innan motocin da irin wa'innan ma'aikatan wanda ke su suna aiki a wurin. Za ga akwai mota a wurin, wani ma sukan ɗan yi gini haka inda suke aji, inda suke zama haka. Za ga da mota a wurin, su suna lura da hanya saboda al'umma suna zirga-zirga. To su kuma kamar za a iya samun hatsari, walau haɗarin mota ko wani abu haka. So haka a lokacin ana buƙatan a ɗauki mutanen. So lokacin Cikin gaggawa.
Cikin gaggawa.
To lokacin da za a ɗauki mutanen, kaga tunda mun yi magana ita asibiti, wannan mota ta ambulance na asibiti ne. To kaga zai zama cewa tunda an yi samu hatsari akan hanya, to sai an koma an kira wa'annan na cikin asibiti ta ambulance, sannan a je a zo a ɗauko mutane.
Na cikin asibiti kila, na cikin gari, eh.
Kaga kafin wani lokacin ba maki tsakanin inda mutanen abin ya faru zuwa asibitin, zuwa cikin garin, ya zama na akwai tsawon lokuta, zai ɗaukar lokaci mai tsawo.
Gari,
Kuma kafin ma a kira su ɗin su zo, in an kira su ko a waya ne misali, kafin su taso su zo, za su ɗauki lokaci mai tsawo. Wato shi majinyacin a lokacin zai iya zama ya galabaita. To su ne wasu aka iya sai aka zama da cewa akwai irin wannan, wasu ƙasashe suna da wannan tsarurrukan. Yanzu za ka cewa akan hanya, manyan hanya, so akwai irin waɗannan, su ma suna da abin da ake kira director ɗinsu na medical service su na wannan ɓangare.
Na yi wannan wajen da suke.
Wata abin da ke so in faɗa nan, wata ɓangare ne mai zaman kanshi a abin da ya shafi lafiya, masu kula da wannan shi din medical emergency services ne, emergency medical services ne.
Ma'ana ba ƙarƙashin Ba ƙarƙashin asibiti suke
Ba ƙarƙashin asibiti suke ba. Su ma suna ɓangare ne, ana kiransu pre-hospital a turanci. Wasan kaman suna aiki ne kafin asibiti. Za a ɗauki mutum aiki kamar yadda ma asibiti za ta ɗauki mutum aiki, tana da shugabanta na gudanar da asibiti. To haka su ma wannan ɓangaren suke. Akwai shugaban mai kula da wannan ɓangaren, suna da likitocinsu, suna da ma'aikatan jinyansu.
Haka ne.
So a wannan ɓangaren a lokacin su kuma ba wai suna aje mutane a asibiti, shi sa ake kiran su Ba sa aje jinya su.
Ba sa aje jinya.
To su amfanin su shine cewa ana aje su a hanyoyi da mutane suke bi.
Haka ne.
To idan Allah kyauta hatsari ya faru ya samu a wuri, to za su zo. In suka zo, za su zo su duba, za su ɗauki mutane. So a lokacin suka ɗauka, kaga akwai ita wannan motar da yake dama su aikin su kenan. Sannan kuma akwai ma'aikatan lafiya, akwai likitoci, akwai ɓangare na ma'aikacin
Masu dai ba da taimakon
Taimakon gaggawa duka akwai su a wurin. To ka kuma su ƙwararru ne wanda yake su ma sun ƙware akan wannan abun.
Haka ne.
Sannan kaga su kuma masu ma'aikatan lafiyan da ake koya musu da suke aiki a irin wannan ɓangaren, an koyar da su ne, ilimin da aka ba su da training da wannan da horar da su da aka yi ya kasance ne a ɓangare irin na wannan, ya za a taimaka mara lafiya wanda wani abu ya faru da shi, in sun ɗauko shi kafin su kai shi asibiti, wani irin gudunmawa ya kamata a bashi na ceto ran shi, na dawo da numfashin shi, numfashin shi ya gudu ne.
Aikin gaggawa. Eh. Haka. Haka ne. Haka.
Kuma wani sannan kuma in sun ka duba wannan, kaga za su duba su bashi duk wani taimako da ya kamata su yi.
Eh.
So a lokacin akwai shi ma'aikatan ɓangare, muka yi magana ɓangare ɓangare ne.
Haka ne. Eh.
So su ma suna da, kamar yadda muka yi bayani a wancan ɓangare, abin da ya shafi emergency na asibiti, akwai abin da ke kira triage, wanda yake da an kawo mutum an ɗauko mara lafiya.
Mm. Eh. Eh.
Wato za ka samu cewa idan an kawo shi wannan ɓangare ta gaggawa, sai an bin duba shi kafin a shiga da shi kai tsaye ɗakin.
Eh.
Akwai inda ake ce ma triage, wato inda za a ajiye a bincike shi a gane cewa wani ciwo ke damun shi, wani ɓangare ya kamata a kai shi asibiti.
Eh. Inda za a ajiye a bincika. A ga inda ya dace da shi. Haka ne.
To su ma a ɓangaren wannan ambulance su ma suna da shi, saboda su ma ƙaramin asibiti ne.
Gaskiya. Eh. Haka ne. Eh.
Su ba sa kwantar da mutane, amma kamar duk wani ɓangare na masu kula da lafiya suna da bangarori na masu kula da lafiya a ciki.
Mm. Haka ne.
Saboda za ka samu cewa idan suka ɗauko mara lafiya, suna ɗaukan duk bayanan shi, shi ma suna aje abin da ya shafi record nasu na mara lafiya waɗanda suka ɗauka suka duba.
Mhm. Haka ne. Haka ne. To na'am.
So lokacin da aka ɗauko mara lafiya abin ya faru, za su ɗauko shi. To idan aka ɗauko mara lafiya, zai zama da cewa an duba shi, an ba shi taimako, wane ne a ciki yake da rai idan haɗarin ya yi muni.
Mm. Mm. Haka ne. Ma'ana ƙila triage ɗin ma zai zama tun a cikin mota aka yi shi.
A cikin moto, yawa, a cikin moto dama aka yi shi.
Ana zuwa asibiti an san wane ɓangare ya kamata a tura shi mara lafiya ɗin.
Haka ne. To za ka samu cewa shi wannan ɓangare a wannan da sun ɗauko mara lafiya za su duba su gani, za a duba a gani.
Haka.
Akwai shi likita da kuma sauran ma'aikata. To sai a duba a cikin ma'aikatan, misali an yi hatsari ne da mutane da yawa da yake akan hanya ne, kuma za ka samu cewa an yi hatsari akwai raunuka daban-daban a jikin mutane.
Mm. Haka.
To kaga su wannan amfanin su ɗauki mutanen da suka samu wannan matsalan, su ba su taimakon gaggawa, sannan kuma su ɗauke su cikin hanzari a kai su wurin da ya dace.
Gaskiya. Haka ne. Eh. Mm.
Watan asibiti ne amma asibitin da ya dace.
Gaskiya.
To a lokacin su kuma misali sun kwashi mutane mara lafiya, za su kwashi ne kawai su kai shi asibiti gaba ɗaya?
Haka ne. Haka.
Kaga ba haka ba ne, saboda menene?
Eh.
Aikin lafiya ne kuma su ma'aikatan lafiya ne. Wata an ɗauke su a matsayin su na ma'aikatan lafiya ƙwararru akan wannan fannin.
Haka. Haka.
So saboda haka za su duba.
Eh.
Sai a duba a ga cewa to wannan mara lafiya ne abin da ya faru da shi an yi hatsari ne, to amma akwai wanda yake shi ya ji ciwo ne, misali ciwon shi bai kai na wani ba.
Haka ne.
Wannan kuma a ya ji ciwo sosai, ya zama cewa yanayin shi ma yana buƙatar wasu taimako ne sosai.
Mm.
Wannan kuma har ya ji ma numfashin shi ma yana nema ya ɗauke, numfashi bai zo.
Ya ɗauke. Eh.
Kaga za a ƙoƙarin a ceto rayuwar shi, ya zama da cewa in shi ne na farko za a fara ɗauka a ɗauke shi a sashi a wannan motar.
Haka ne.
Saboda kaga ita wannan mota ta gaggawan da ake magana ta ima da ake fi saninta da ambulance, akwai wannan abin da ya shafi na ake ce mishi air management
Eh. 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 Ba oxygen. Mm. Ba da iska ga.
na ba da iska da wannan ɗin mota. To za a ɗauke shi a sashi a ciki.
Haka.
Kaga idan akwai marasa lafiya da yawa wanda suka yi hatsari a ciki, za a duba, saboda kaga akwai ma'aikatan lafiya a wurin da suka zo.
Mm. Mm.
To za su duba su gani wane ne yake buƙatan a sashi a cikin wannan, wane ne kuma yake buƙatan a fara sashi a cikin motan a fara kai shi asibiti cikin gaggawa.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Za su duba su gani wani ya fi wani jin ciwo.
Mm. Haka.
So a lokacin za su duba wannan likitocin da ma'aikatan lafiyan za su duba wanda ya kamata su bashi taimako a lokacin za su bashi, wanda ya kamata ciwon shi fi tsanani a ɗauke shi a sa shi a moto a kai shi asibiti da ya dace, za su ɗauke shi.
Haka ne. Mm. Haka ne. Eh. Haka.
So a lokacin za su yi wannan aikin nasu.
Haka ne.
So kaga sun yi aikin su a matsayin su na ma'aikata ne na lafiya masu ba da taimakon gaggawa.
Mhm. Masu ba da taimakon gaggawa. Haka ne.
Kamar yadda muke magana ana kiran shi a turance pre-hospital. So kaga misali sun yi aikin su ɗauka, to okay, wannan mara lafiyan akwai yana da ciwo, ya ciwon raunin da ya samu a jikin shi yana buƙata ya tafi asibiti ne ɓangare kaza.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Saboda asibiti ɓangaren jikin shi ya bugu ne, misali ta kamar yadda muke magana ya bugu ne a kai, a'a ya bugu ne a ido, a'a ko kuma ya dai ji ciwo ne ta yadda yake yana buƙatar a kai shi asibiti wanda yake su kuma ƙwararru ne a wannan ɓangaren.
Mm.
So kaga a lokacin da suka gama dubawan, tunda su suna da ma'aikatan lafiya da kayan aiki, to za su ɗauki mara lafiyan a lokacin sai su tafi da shi asibitin da ya dace.
Eh. Eh. Haka ne. Eh. Haka ne.
Saboda sun yi bincike a kan shi, sun gane ga inda ke.
Eh.
Wato maimakon a ɗauki,
Ƙila na ƙashi ko na ƙwaƙwalwa ko na makamancin haka dai.
na'am haka ne. So kaga maimakon a ɗauki marasa lafiya, saboda za ka samu cewa an yi hatsari, mutane sun ji sun samu raunuka daban-daban, to amma za a kwashe su ne gaba ɗaya sai a kai su ina, sai a kai su asibiti.
Eh. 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 Haka ne.
Watan ba tare da an bambance ba. So kaga a wayannan su ne ake kiransu emergency medical services, saboda kemsa ma'aikatan lafiya ne.
Emergency. Mm. Mm.
Akwai ma'aikatan jinya, akwai ma'aikatan Su likita a wurin wanda zai ka samu cewa an duba su, an ba su magani, an ba su da wani taimako.
Mm. Haka ne.
Sannan kuma da aka tashi ɗaukan su a maida su a kai su asibitin da ya kamata a duba su din, an kai su kai tsaye ne asibitin da ya shafi rashin lafiyan ɓangaren da suke fama da shi, irin ciwon da yake suke tattare da shi.
Haka ne. Mm. Wannan ɓangaren da su. Haka ne. Haka ne.
Kamar yadda muka yi magana, misali in ciwon ya zama da cewa har da kashi ya sun akwai karaya ne da sauransu, kaga za su wuce da su saboda sun dudduba su, sun dan ba su magunguna da abubuwa, ya ce to wannan wanda ya dace, to wannan mara lafiya to asibitin
Mm. Eh. An dai ba da taimako wanda ya dace na gaggawa haka. Mm. Kaza ya kamata a kai shi.
kashi ya kamata mu kai shi, kuma asibitin ido ne, kuma asibitin abin da shafi ƙwaƙwalwa ne, kuma a'a asibiti ne wanda za a duba jikin shi saboda ya bugu sosai da sauran abubuwa.
Mm.
So kaga duk a wannan an sauƙaƙe, maimakon a kwashi marasa lafiya gaba ɗaya a lokacin a ce mutane sun yi hatsari amma ɗauko su ambulance, sai ka samu an kwashe su an kai su asibiti an zuba su kawai.
Haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne.
Bayan mutum ya kwana biyu sai a ce ba wannan asibiti ya kamata a kai shi ba.
Sannan za a ga. Subhanallah.
Kaga a lokacin wanda zaka samu cewa sakamakon misali an samu tazara na kulawan da ya kamata a yi mishi, saboda tun lokacin da aka ɗauko shi ɗin ba a bi wa'innan matakan ba na ɗauko mara lafiya ba a matsayin cewa za a kai shi asibiti, ba a bashi taimakon da ya kamata a bashi na gaggawa ba, amma dai an kwaso mara lafiya an ɗauko shi da jiniya har da wasu masu rakoshin, misali masu kula da abin da ya shafi kiyaye haɗarin hanya da sauransu.
Eh. Mm. Haka ne. Haka ne. Haka. Mm.
Amma da aka ɗauko shi ɗin an dai sa shi a moto ne, walau jini ke zuba, an ɗaura wurin, an yi abubuwa haka da sauransu, ko an zo an kai shi asibitin.
Mm.
Amma asibitin da aka kai shi ba asibitin da ya dace a kai shi ba ne. Sai bayan aje shi asibitin, su asibitin bayan sun zo sun gama duba da sauransu, sannan za su ce a'a, wuri asibiti kaza ya kamata a kai shi.
Subhanallah. Sannan kuma fa waje kaza kan. Mm.
To sannan za a ga an ƙara ɗaukan shi a kai shi asibitin da ya kamata a kai shi. Amma kaga tun farko idan akwai wannan tsarin, za su ɗauke shi, sai su ɗauke shi su kai shi asibitin da ya kamata su kai shi.
Eh. Tsari ɗin da kuma aiki, eh. Wata
Wato ya zama cewa ba an samu wannan tazaran ba da ɓata lokaci.
tazara ɗin da ɓata lokaci.
So kaga amfanin su ɗinsu kenan.
Haka.
To za ka samu cewa su kuma kaga su suna da bambanci a cikin asibiti.
Mm.
Wannan a cikin asibitin ne kamar wanda muka yi magana a cikin asibiti na matsayin su, kuma wannan a waje ne, na waje kenan wanda ake samu.
Eh, emergency na cikin asibiti. Emergency na waje kenan. Haka.
Saboda yawa abin da aka yi da muka yi magana, za ka samu shi na asibiti misali za ka samu cewa mara lafiya ne za su je su ɗauko, ko mara lafiya ne asibitin su a cikin asibiti za a kai shi wani wuri.
Mm. To.
Misali kamar yadda muka yi magana, an kawo marasa lafiya, amma lokacin da aka kawo shi ko yana kwance a cikin asibitin, amma sai wani ɓangare na jikin shi na rashin lafiyar nashi cewa yana fama da wani ciwo kuma, amma ciwon kuma ba na asibitin ba ne.
Eh. Eh. Mm. Mm.
To suna buƙatar a lokaci a ɗauke shi a maza maza a kai shi asibitin da ya dace.
Asibitin da ya dace.
To kaga a nan lokacin asibiti su kuma sai amfani da wannan motar nasu
Mm. Haka ne.
ta ambulance, su ɗauke ta su kai shi wurin asibitin da ya dace saboda a bashi kulawa a ɓangaren da ya dace.
Ambulance da suke da ita. Mhm. Haka ne.
To amma kuma wannan a waje ne. So a lokaci guda ba zai yi kuma mu ce an yi samu matsala a waje sannan kuma dole sai an jira wannan asibitin motan sun je sun ɗauko ba, saboda za ka samu ba asibiti ɗaya ba ne a gari, akwai asibitoci daban-daban.
Eh. Eh. Haka ne. Sun je sun ɗauko. Mm.
So amma misali ƙasashen da wuraren da suka ci gaba, za ka samu cewa an ware wannan ɓangaren wanda su suke ba da wannan nasu wannan ƙaramin asibitin na kan hanya wanda na taimakon gaggawan, amma shi kuma a kan hanya ne suna da kayan aikinsu, ba ƙarƙashin asibiti suke ba.
Gaskiya ne. Eh. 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 Haka. Kuma ba ƙarƙashin asibiti suke. To su aikinsu ya taƙaita ne kawai kan hanya ko kuwa har misali hatsarurruka irin na gine-gine, gobara ko rushewa ko kuma mara lafiya ma a gida haka. In an buga waya su wa suke da alhakin su je su ɗauko?
Na'am.
Misali abin da ya shafi cikin gari ko cikin unguwa.
Na'am.
Alhaki yana wuyan asibiti ne ko kuwa yana ƙarƙashin ita wannan hukuma ta asibitin, me za a ce free hospital yanda kuke kiransu da shi.
Eh, asibiti na'am. Yauwa.
Na'am.
To su wannan kaman abin da ka kawo, abin da ya shafi hatsarurruka akan hanya, abin da ya shafi kamar misali akan ko an yi gobara, abin da ya shafi ko kuma gini ya faɗo masu wani dai matsala haka da aka samu.
Eh. Eh.
To su wannan ana kira akwai a cikin gari.
A cikin unguwa dai. Eh.
Saboda dama su kamar da muka yi magana, su suna zaman kansu ne, asibiti ne mai zaman ɓangare guda.
Haka.
Amma za ka samu kamar wanda maganan da a shimfiɗan ka dai na farko, walau ko wasu ma ƙungiya ne suka kafa suka ce bari su ma su ba da nasu gudunmuwan a wurin abin da ya shafi harkar lafiya, ko kuma akwai dama gwamnati ta kan ware wannan ɓangaren na kula da lafiyan al'ummanta.
Eh. Haka ne. Eh. Mhm. Haka ne.
Saboda ita gwamnati ta koda yaushe dama ita ta matsalan al'ummanta shine ya za a yi ta kare al'ummanta daga faɗawa cikin wani haɗari ko daga ceto su daga cikin wani damuwa da suke ciki.
Eh. Mm. Haka ne. Gaskiya ne.
To za ka samu cewa gwamnatoci sun ware wannan ɓangaren cewa akwai shi ɓangare ne mai zaman kanshi, maimakon ba sai an kira na asibitin ba, amma akwai wannan ɓangaren wanda da abu ya faru za a kira su, walau a gida ne walau akan hanya ne.
Haka ne. Mm. Haka ne. Mm. Eh. Haka ne. Mm.
Akwai kowane ƙasa za ka samu cewa suna amfani da yanayi, kowane gari akwai lambobin da suke amfani da shi wanda yake kawai sai a danna sai a kira.
Mhm.
Da an danna dama su wannan suna zaune ne cikin shiri.
To. Eh.
Za su taho.
Suna jira ba su address ne
Suna zuwa kawai a faɗa musu wuri kaza ne. To za su tashi.
Haka ne.
Sun da dama da wannan motocin da kayan komai da su da ma'aikatan lafiyan da komai a ciki.
Haka.
To za su tashi. In suka tashi da cikin sauri hanzari za su tafi, za a faɗa musu wannan wurin su je. Kan hanya ne, a gida ne, ko wani abu ne faru, za su tafi wannan wurin kai tsaye. So da lokacin su kuma in suka tafi za su je su ɗauko mara lafiyan nan.
Haka.
Kafin su ɗauko shi su kai shi asibiti, za su duba shi maza su ba shi duk wani abu da ya kamata su yi na gaggawa.
Na gaggawa.
Saboda dama su ma ƙaramin asibiti ne suke tattar da su.
Haka ne.
Menene akwai damar mai magana kamar asibiti akwai mara lafiya, akwai ma'aikacin lafiya. To su ma akwai mara lafiya, sannan akwai ma'aikatan lafiya. Su kansu ma'aikatan lafiya ne.
Haka ne.
To kaga su sun za su duba mutum, za su duba mara lafiya.
Haka ne.
A'a, lokacin da aka kira su ɗin nan, shi wannan mara lafiyan ma rashin lafiyan nashi dole sai an kai shi asibiti ne, ko za su iya magance shi rashin lafiyan nashi su aje shi a nan a gida.
Eh. Haka ne. Haka ne.
A'a, to asibiti suna nema su dan taimako, misali ko gobara ne ko wani abu ma hannun fashin shi ya ɗauke, misali ana tunanin kamar ma ya mutu, amma za su iya bashi taimako a lokacin suka zo da motar su sa shi a wurin numfashi da sauran abubuwa, ya zama da cewa sun bashi taimako a sauri a kai shi asibiti a ceto ransa.
Mm. Mm. Eh. Haka ne. An ceto ransa, eh.
Kaga su a wannan za su duba.
Haka ne. Mhm.
Kaga wannan aikin su kenan.
Haka ne.
So ba ana magana cewa kuma tunda ana magana kamar da aka yi magana emergency na asibiti cewa wani abu ya faru sai an jira daga cikin asibiti sun fito ma'aikatan asibiti.
Mm. Asibiti. Eh. Eh.
A lokaci guda su ma'aikatan asibiti suna duba marasa lafiyan da suke cikin asibiti ne, ba suna duba marasa lafiyan kuma da suke wajen asibiti ba ne.
Haka ne. Mhm. Haka ne. Ma'ana an raba aikin dai kenan.
An raba aikin.
Haka ne. Su kuma waƴannan can kamar free emergency ɗin ba aikinsu ne a wajen gari ba, a har cikin gari kenan suna da aiki.
Na. Har cikin gari suna da aiki. Aika za ka samu kamar aka raba ne, kamar yadda za ka samu cewa an raba aikin asibiti hawa-hawa.
Mhm. Eh. Haka ne.
Akwai asibiti na ƙaramar hukuma, akwai asibiti na jiha, akwai asibiti na tarayya.
Mm. Haka.
Sannan kuma kowane yanki za ka samu cewa akwai asibiti.
Eh.
Kowane ɗan cikin gari za ka samu akwai babban asibiti. To za ka yawwa, to za ka samu cewa su ma hakan ne, an rarraba su ne.
Eh, 'yar unguwa haka. Mm.
Saboda ma'aikata ne, kamar yadda muka yi magana tun farko, ma'aikata ne masu zaman masu ɓangaren su na daban wanda ita gwamnati ta ware saboda kula da al'umma.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Cewa waɗannan ma'aikatan su suna aiki ne abin da ya shafi ceto rai a cikin gari ne, a kan hanyoyi ne.
Mm, ceto rai. Haka. Mm. Haka ne.
Za ga an ajiye su kamar yadda muka za a ajiye su a kan hanyoyi na daban-daban, za ka same su kan manyan hanyoyi da mutane suke bi.
Eh. Eh.
Sannan kuma akwai su a cikin gari. Sannan kuma akwai ofishin su inda suke zaune.
Eh. Haka ne. To su aikinsu misali sai hatsari ya faru ko kuwa suna iya yin aiki a wurin da ake tunanin hatsari na iya faruwa. Ƙila wajen taro, akwai wani taro da za a yi, to wani taron za ka ga akwai irin waƴannan motoci a wajen.
Na'am.
Ko kuma ana wani aiki haka a kan hanya, haka aikin titi ko wani abu za ka gansu a wajen.
Na'am.
Kamar dai suna jira ƙila wani abu na iya faruwa ga ma'aikatan ko ga wayanda suka halarci taron ko wani abu makamancin haka. Za ka ga wani wajen ma kamar ana aikin rami haka, haƙar rijiya mai kama da rijiya haka za ka gansu a wajen.
Na'am.
To su aikinsu kenan suna yi yana farawa tun kafin hatsari ya faru ko sai hatsari ya faru sannan za su zo wajen?
Na'am. Su aikinsu dama yana farawa tun kafin hatsarin ya faru ne. Saboda dama su an yi su ne saboda su kare da abin ya faru watan a ɗauki mataki.
Mhm. Mm. Mhm.
Watan ba ana nufi ana maganar cewa su aikinsu sai hatsarin ya faru sannan suke fara aiki ba. A'a, dama akwai su, shi yasa aka raba ayyukan.
Haka ne.
Akwai su a cikin gari, akwai su a kan hanyoyi.
Haka ne. Eh.
So duk inda sai ake tunanin cewa wani abu zai iya faruwa saboda ɗan adam ne, al'umma ne suke tafiya to a wuri suke aiki a wuri ko wasu abubuwa, to zai mun cewa suna da akwai su a wurin.
Eh. Eh. A wajen. Eh. Haka ne.
Akwai motar su dama da yake suna yawo ne.
Haka ne.
To zai cewa suna bin wani wuri idan suka ga ana aiki ne kuma aikin za a iya samun hatsari a wurin, to za su tsaya kusa da wurin saboda da zaran wani abu ya faru su ba mutane taimakon gaggawa.
Eh. Mm. Hatsari ƙila. Haka ne.
Watan zai hana cewa an samu ga abu ya faru, misali ga mutum ya samu ya ji ciwo, to amma kuma rashin wanda zai kula da shi kafin a ɗauke shi a kai shi asibitin ya ɗauki dogon lokaci, kuma har wannan ciwon ya kai ya zama cewa ya ja mishi wani matsalan da ba kuma a so ya faru da shi.
Eh. Mm. Eh. Mm. Haka. Haka ne.
Za ka samu cewa ko ya zama da cewa har ya rasa ran shi ko wani abu haka.
Eh.
Za ka samu cewa ko da hatsari aka yi kamar yadda aka kawo misali zuciya an bugi wani irin bugu ne haka da ya zama da cewa ko ya samu buguwa, to sai zama da cewa har numfashin shi ya ɗauke.
Eh. Eh.
Da a ce akwai ma'aikatan lafiya a lokacin a wurin, za a yi ƙoƙarin ceto ran shi, numfashin nashi ya dawo.
Mm. Mhm. Ba tare da ƙila ya rasa ransa ko hakan.
Ba ta ya rasa wani abu ba haka. To za ka samu cewa to wannan abun da yake akwai su a wurin, nan da nan sun yi ƙoƙari an ceto ran mutane.
Eh. Eh, gaskiya ne.
Sai wajen cewa saboda akwai su a wurin.
Eh, haka ne.
To kaga su aikinsu ba wai ya taƙaita cewa dole sai hatsari ya faru ba ne.
Sai hatsari ya faru ba.
Akwai su dama kafin hatsarin.
Inda ake tunanin akwai hatsari za ka gansu a wajen kenan.
Za a gansa yauwa, za a gansa a wurin. To za ka samu cewa kamar irin wasu ƙasashe kamar yadda kai magana, wuraren da suka samu harkar lafiyan ya ci gaba, ya zama da cewa ya kai wani mataki na ci gaba, za ka samu cewa a unguwanni ma haka za a gansu.
Mm. Eh.
Da abu ya faru za ga sun taho. Ba ana nufin cewa ma'aikatan lafiyan su kawai na asibiti su kaɗai ba ne ma'aikatan lafiya. Akwai ma'aikatan lafiya da suke cikin gari da kuma suna duba al'umma ne.
Haka ne.
Saboda shi duk inda ka samu ma'aikatan lafiya yana aiki shi ne saboda al'umma, yana yi saboda ceto ran al'umma.
Haka ne. Mm.
To ita gwamnati ko da shi dama tana aiki ne akan al'ummanta.
Haka ne. Eh.
Ya za ta kiyaye al'ummanta da kamuwa daga duk wasu cututtuka, ya za ta kiyaye al'ummanta daga faɗawa cikin wani haɗarurruka.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To za ka samu cewa ko da yaushe ita gwamnati, al'umma da kuma su da gwamnati da mutane kuma al'umma ɗaiɗaiku wanda yake ko ƙungiyoyi ne masu zaman kansu sukan iya samar da wannan kayayyakin na taimaka ma al'umma daga wannan abubuwan, daga faɗawa cikin irin wannan abubuwan.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne. Mm. To. Al'umma. Haka ne.
Za ka samu cewa ko su sai irin wannan motocin na ɗaukan marasa lafiya da sauransu su ba da nasu gudunmawa.
Mm. Mhm. To ina fahimce ka kenan, shi wannan aiki na emergency kamar yadda ka ce ba ƙarƙashin asibiti yake ba, shi ma abu ne mai zaman kansa ko hukuma ce mai zaman kanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma yin ta ko kuma aiwatar da ita ba ƙarƙashin, ba lallai ya ta'allaka da hukuma ba ne kenan ko gwamnati, ba lallai ita ce lallai za ta fitar da masu irin wannan aikin ba. Kamar wasu ƙungiyoyi a unguwa kenan suna iya fitar da irin waɗannan masu ba da taimakon gaggawa ɗin, su sai mota, su haɗa ma'aikata da sauransu.
Na'am. Ka san yauwa, eh, ya danganta da yanayin al'umma ko kuma in ce maka yanayin ƙasan.
Kowa yana iya yi kenan. Mm.
Ka san misali za ka samu akwai ƙasashen da ke su suna da tsari wanda gwamnatocinsu sun wadatu, akwai wadatan abin da ya shafi wadatuwa na arziki, wanda za ka samu cewa a tsarin lafiyar masu ita a gwamnatance ta duk ta fitar da wannan tsararrukan.
Mhm. Mhm. Haka ne.
Wata an riga an ɗauke, wata kamar yadda muke ma za ka samu
Ba buƙatar wata ƙungiya ta ce za ta tashi da shi.
ba buƙatan wata ƙungiya ce za ta sa hannunta a ciki.
Haka.
Amma kamar muna magana kamar irin ƙasashe haka wanda yake ba su kai wannan matakin ba, wanda za ka yauwa, to za ka samu cewa kamar al'umma za su iya yi taimakon kai da kai da ake yi.
Haka ne. Kamar dai namu kenan ƙasashen nan. Eh. Taimakon kai da kai kenan.
Ya zama da cewa abu ne ya faru, amma za ka samu cewa babu irin wa'innan ma'aikatan da kamar yadda muka yi magana, babu irin wa'innan ma'aikatan na su emergency medical service misali a gari, wanda kawai da abu ya faru za ka ɗaga waya ka kira su su zo.
Mhm. Eh. Haka. Eh. Mhm. Haka ne. Eh.
So kaga misali tun da babu, ba a riga an samar da su ba, so su kuma al'umma za su iya samun kansu ko wasu ƙungiyar ne da ake yi.
Eh. Kamar irin ƙungiyoyi da ake a unguwanni kenan na kawo cigaban unguwa.
Eh, dan ka yauwa suna iya yi, amma akwai dokoki da ita hukumar lafiya na kowace ƙasa ta tanazar, dole su bi ita dokan ƙasan da dokan lafiya na ƙasan.
To suna iya yin haka kenan. Haka ne. Mhm. Mm.
Ya zama
Eh, ƙila za a iya cewa dai dole su yi rajista.
dole su rijista, a ba su sharuɗoɗi da dokoki da ake bi na kowace ƙasa da kuma kowane aikin lafiya na ƙasa yadda yake.
Haka ne. Mhm.
Sai su bi ga yanayin aikin su faɗo, suna da ma'aikata, abin da ya shafi na lafiya, na darajar karatu, na darajar ilimi, abin da ya shafi wannan aikin suna da su.
Mhm. Haka ne. Mm.
Dole sun kawo sun nuna ma ita hukuma, saboda ita hukuma tana da dokoki da abin da ya shafi lafiya, ba kowane mutum zai taɓi mutum a matsayin mara lafiya ba.
Haka ne. Mm.
So kaga za su bi wannan dokokin.
Haka ne.
Idan ya zama sun samar, sai su rijista da gwamnati da ita hukumar lafiya za ta ba su duk wannan abubuwan.
Sannan. Mm.
Ga ma'aikatan da suke aiki, da abu ya faru kafin sai an ɗauki mutum ko ya galabaita malo cikin dare ne, kamar za ka samu an samu mara lafiya cikin dare.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Kuma a lokacin mu a irin wasu ƙasashe za ka samu cewa babu irin wannan mota ma ta ɗauki mara lafiya. Za ka samu a moto ne wanda yake ba motan ɗaukan mara lafiya ake sa mutum ba. Ba ita irin wannan motan ambulance da muke magana na gaggawa ba ita ake sa mutum ba.
Eh. Haka ne.
Watan kaga shi mara lafiya ma hatta daga ɗaukan shi akwai yanda ake ɗaukan shi. Ma'aikacin lafiya ya san yadda zai ɗauki mara lafiya.
Mm.
Ma'aikacin lafiya ya san yadda zai ajiye mara lafiya. Wani gado ya kamata a ajiye mara lafiya.
Gaskiya ne.
So kaga idan babu wannan, hatta tun daga farko shi mara lafiya ma za a galabaitar da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙila ciwon bai kai yanda zai galabaitar da shi ba amma yanayin yanda aka ɗauke shi sai ya galabaitar da shi.
Zai galabaitar da shi ba. Yauwa, sai ya galabaitar da shi. To kuma kaga akwai irin wayannan ma'aikatan idan ya zama na cewa ma rashin lafiyar nashi za su duba su gani.
Haka ne.
Shin dole sai an kai shi asibiti ne ko kuma za su iya ba shi magani taimako wanda zai zama cewa ya samu waraka a lokacin.
Mm. Ana waje. Mhm.
Kaga za a duba, ba dole sai an ɗauke shi an kai shi asibiti ba. Tunda su ma ƙaramin asibiti ne saboda akwai kayayyakin da ake buƙata.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. To kamar irin waɗannan, kamar yadda ka ce ba a ƙarƙashin asibiti suke ba.
Na'am.
To mukan ga wasu ƙungiyoyi haka imma a zahiri ko kuma a intanet ko kuma a labarai haka.
Na'am.
Kaman akwai ƙungiyar Hilal Ahmar wanda ta fi kamar musanta abin da ya shafi musulunci, ko kuma 'yan Red Cross daga kamar ɓangaren Kiristanci haka suka ɗan fi misaltawa a cikin ayyukansu.
Na'am. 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 Na'am.
To su waɗannan ƙungiyoyi kamar ƙungiyoyi ne na duniya.
Na'am.
To su ya al'amarinsu yake?
Na'am. Na'am. So kamar yadda muka yi magana, kaga ƙungiyoyin na taimako ai akan abin da ya shafi ɓangare na lafiya.
Eh. Haka ne.
Su suna taimaka ma al'umma ne. Kamar yadda yake magana, shi aikin lafiya aiki ne taimakon al'umma gaba ɗaya.
Haka. Haka ne. Eh.
To aiki ne wanda yake misali kamar yadda muka yi magana a unguwa ma za a iya samun wasu masu hali su yi wannan aikin.
Mm.
To su kuma misali ƙungiya ce, mutane ne suka haɗu suka kafa wannan
Haka. Mm.
Kamar Hilal Ahmar ɗin kenan.
Na'am, akan cewa suna buƙatar su rinka taimakon al'umma amma ta ɓangaren lafiya. So duk wani kayayyaki abin da ya shafi na lafiya za su samar da shi. Hatta ma'aikatan ma, saboda suna da dama da suna da hali, sun yi rijista da gwamnati da ita hukumar lafiya na kowace ƙasa suke so su zo su yi aiki.
Haka ne. Haka ne. To ita ƙungiya ce ma'ana mai ƙarfi ta duniya kenan.
Ta duniya.
Haka ne. Ita take bi ƙasashe tana aiki da gwamnatocin ƙasashe.
Wata ko tana aiki da gwamnatocin ƙasashe, saboda kowace ƙasa tana da tsari nata na ƙasan da tsarin aikin rashin lafiya da kuma dokokin ƙasan.
Mm. Haka ne, haka ne.
Kaga za su bi tsari na wannan ƙasan, su yi rajista da ita hukumar da ita ƙasan, sannan kuma da ita hukumar lafiya ta ƙasan.
Gaskiya. Mm. Sai su ɗau ma'aikata su kawo kayan aiki kenan.
Sai su ɗau ma'aikata su kawo kayan aiki, su ga aikin da suke, su za su rinka ɗaukan ma'aikatan suna biyan ma'aikatan su, amma suna ma al'umma ƙasan aiki ne na ceto rayukansu.
To haka ne. Haka ne.
To za ka samu sawa ita wannan, kamar misali za ka samu cewa kamar yadda ka kawo akwai ɓangarori wanda ma ba na musulmai ba, su suna da irin wannan kamar a ɓangarorin na taimako na mara lafiya.
Haka ne.
Amma za ka samu cewa ai ko da sun zo a matsayin su na ba ɓangaren musulmai, za ka suna aiki ne da kowane mara lafiya.
Eh.
Idan suka zo, ko da hatsari ne ya faru a hanya, ba suna bambancewa ba ne su ce wannan ba
Mhm. Dan
misali ba ɓangaren mu yake ba, ba suna a'a, ana nan ana magana mara lafiya ne.
mm. Aiki ka.
So kuma an yi hatsari ne, abin da suka zo ko wane ne yake da rauni, wane ne yake buƙatar taimako.
Haka.
So a wannan ɓangaren ko da wane ne ya buɗe, in dai abin da ya shafi lafiya ne, ko da ta ɓangare ne na al'umma suka buɗe, ko wasu irin ɓangare na al'umma suka buɗe, to zai amfani kowa ne da kowa ne na yankin wurin.
Mhm. Mm. Eh. Haka ne. Mm. Mhm.
Ba ana magana cewa an buɗe shi ba ne saboda wasu ɓangare na al'umma daban ba.
Eh. Haka ne.
Na'am, wasu al'umma ne suka yi ƙoƙari na samar da shi saboda lafiyar mutane.
Mm. Haka.
So amma kuma lokacin da abin suka samar da wannan kayayyakin, za ga yana amfani, yana shafan kowa wurin amfani.
Haka ne. Mm. Haka ne. To kamar yadda muka yi magana cewa ƙungiyoyi a unguwa suna iya tashi da wannan abu nan, amma sai dai za su yi rajista.
Na'am. Na'am.
To kuɗin shiga da biyan su wanda za su yi wannan aiki ɗin yana wuyan ita hukumar lafiya da suka je suka yi rajista a wajenta?
A'a.
To amsa kenan.
Na'am. Kaman yawa su ita hukumar lafiya da ake magana, su ai dama abin da muka yi magana nan, kowane ƙasa ko ita hukumar lafiya tana da dokokinta.
Eh, na. Eh.
Ita ma ƙasa tana da dokokinta.
Haka ne.
So idan ka zo za ka yi aiki a matsayin lafiya, a matsayin lafiya misali za ka yi aikin lafiya a matsayin kai ƙashin kanka, kun haɗu kun siyan mota, kayan aiki da sauransu haka.
Haka ne. Eh. Eh. Aiki kun ɗau mota, eh.
To za ku je ku ce musu a matsayin ku na ma'aikata na ƙungiya kaza, kuna so misali kun ba ƙungiyan suna, amma kuna so ku rinka aiki na abin da ya shafi na lafiya.
Haka ne.
To za ku je ku yi rijista da su, suna da ƙa'idoji.
Haka ne.
Su gaya muku ga dokoki, ga gashi da sauransu haka.
Mm.
Ku ba su komai sharuɗoɗi ku cika ku sa hannu.
Haka ne. Eh.
Watan su wannan dama za su rinka lura ne da aikin ku, shin aikin ku ya bai saba ma ƙa'idan aiki na lafiya ba?
Mhm. Kawai.
Na yawa shine aikin su.
Amma abin da ya shafi biya da ɗaukan nauyi duk ba wuyan gwamnati yake.
Ba a wuyansu yake ba. Dama ai ku ne kuka ci kuka ga cewa za ku iya yi. Kuka ƙirƙiri ita wannan ma'asasan, wannan ƙungiyar, sannan nan kuma za ku ɗauki ma'aikatan ku na lafiya wanda za ku rinka biyan su, wanda ku kuke da hanyoyin da za ku rinka samar da kuɗi.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne. Haka ne. To za mu je hutu likita.
Na'am. To insha Allah.
Mu samu kaɗan huta mu ma mu huta da masu kallon mu. Muna godiya sosai.
Insha Allah.
Masu kallon mu za mu ɗan huta sai mu dawo in sha Allah.